Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 8 ga watan 2 shekara 2020, amma in ji malaman tarihi. Kuma za mu ci gaba da shirin nan mai taken hankali shine gani, kamar yadda muka saba kawo shi a kowace Asabar. Yau muna kashi na 97. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aƙida ta shine Alƙur'ani. Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addinin Musulunci. Amma irin su Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da Turmuzi, dukkansu da littattafan tafsiri da ake yi ba su da alaƙa da Annabi Muhammad, bai ma san an aiko su ba, bai ma san an rubuta su ba, balle ya aiki da su. Kuma mun karanta hadisan nan na ɓangarori daban-daban, ɓangaren Shi'a, ɓangaren Ahlus Sunna da sauran kowace ƙungiya. Amma maganganun da ake na ɗauka hankali sai a ce ai sun zo fassara Alƙur'ani ne. Har ma wani zai iya ce maka, to malam, za ka fassara Ƙur'ani amma a bisa fassarar magabata. Ba wani abu a duniya mai suna fassarar magabata. Fassarar Ƙur'ani daga magabaci ɗaya ne ake samo ta, shine Annabi Muhammad. Duk sahabbai su ma fassararsa za su bi. Amma in ka ce mani akwai wani abu suna fassarar magabata, wannan shiri ne na damfara. Wani ma sai ka ji ya ce maka, to malam, kai da ka ce Ƙur'ani, kai yanzu in za ka fassara Ƙur'ani in an ja ma aya sai ka yi bayani, kuma amma ka ce wai Annabi ba zai yi bayani ba. Kenan kai ka yi bayani amma ka hana Annabi ya bayani don renin wayo. Akwai irin wannan maganganun, sai a ce to yanzu kana nufin Annabi da ya kawo Ƙur'ani kawai aje shi gungurum ya tafi? Ai ba wanda zai karanta Ƙur'ani duniya bai yi bayanin Ƙur'ani ba. Amma me ya damuwan mu? Idan bayani tun daga ƙasa zai taɓo sama, in bai halatta abin da Allah ya haramta ba ko bai haramta abin da Allah ya halatta ba, wannan ba mu da matsala da shi. Don haka ko shaiɗan zai yi bayanin Ƙur'ani, in dai bayanin Ƙur'ani ya ce zai yi, dole ya gaskata aya. Kuma da ka ce akwai wani abu mai suna fassarar magabata, to in har akwai wani fassarar magabata, ya aka yi kuma malaman baya su ma suke yin tafsirin su? Ya aka yi Ibnu Kasir ya yi tafsiri? Ya aka yi Ɗabari ya yi tafsiri? Ya aka yi aka samu ga tafsirai nan Ibnu Kasir ga sunan da yawa, ga tafsirin Ƙurɗabi? Kai har malaman zamaninmu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda malami ne da muke girmama shi, muke martaba shi, muke bashi mutunci a matsayin shi na babban malami wanda ya ba da gudunmuwa gwargwado da iyaka abin da Allah ya hore masa na ilimi. To shi kanshi ya rubuta tafsiri, kuma sai da ya faɗi kurakuran tafsiran baya sannan ya yi nasa. To ina na magabatan kenan? Kaga wannan shiri ne kawai na labari. Kuma da ya tashi rubuta tafsirin shi, saurare ka ji abin da ya ce. Cewa ya yi, wato a muƙaddimar da ya kawo, sai ya ce, ma qara'atu kutuba tafsiril Qur'anil Karim ma bainal mutawwal wa muktasar, ma baina mutawwal wa muktasar. Yace dukkan tafsiran da na karanta manya da ƙanana, yace yarhamullahu ashabaha, sai da ya addu'a, yace yana addu'a waɗanda suka yi su Allah ya gafarta masu. Yace summa ra'aitu annahu ma'a kasrati tilkal kutub, yace sai naga duk da cewa ga yawan tafsirai da aka yi a baya, na tajul yawm ila tafsirin wajizin, yace muna da buƙatar kuma mu tsaya mu yi tafsiri yubayyinu ma'anil Qur'anil Karim, wanda zai fassara mana ma'anonin Qur'ani. Yace ala wajhin yumkinu nafhamuha wal amalu biha. Akwai buƙatar in zanna in rubuta mana tafsirin da za mu fahimce shi mu yi aiki da shi. To idan har akwai wani abu mai suna tafsirin magabata da fassara su, shi ya aka zai yi nashi yanzu bai yarda da waɗancan ba ne? Sai kuma ya faɗi matsalolin da ke akwai cikin sauran tafsirai. Ya ce fa inna kasiran min alqisas allati adkhalat fi tafasir alquran alkarim azhalat aluqul min al'ibar wal mawa'id wash shara'i, wa rubbama adda zalika ila nasbi ma la yajuzu shar'an aw aqlan ila khiyarati khalqi llahi al-anbiya wal mala'ikati was salihin, wa ghayyara al-maqsud. Yace wa sammaituhu raddul azhani ila ma'anil Qur'an. Sai ya ce kissoshin da ke akwai cikin tafsiran nan na baya, ya ce an kawo abin da ya ɓadda hankalin mutane, suka bar ma'anonin ƙur'anin ma, suka ci gaba da liƙa ma annabawa sharri, suka ci gaba da liƙa ma mala'iku da salihan bayi da muminai abin da bai dace a liƙa masu ba. Ya ce kai au ghayyar maqsud, ya ce kai tafsiran masu Canza ma'anonin Qur'anin kwata-kwata. Ya ce wa sammaituhu, na sa mashi suna wannan tafsiri nawa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wai juyo da hankulan mutane zuwa ga ma'anonin Qur'ani. To kai yanzu Ahlus Sunna shine da an ware muƙabala zai ce ma abi fassarar magabata. To shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai yarda da magabatan ba ne ya kawo nasa tafsirin? Mu kuma da yake musulmi ne mabiya Qur'ani, ka hana mu fassara Qur'ani kenan. Amma shi Gumi ka yadda, kuma gashi ya ƙaryata sauran tafsiran, ya rusa su, ya ce akwai ƙarairayi a ciki. Saboda haka wannan na ɗauka hankalin jahilai ne ake ma wannan bayani. Da haka kai in kana iya kare waɗannan hadisan ka ce suna fassara Alƙur'ani, to ina neman ka. Don haka wannan ƙaryata Ƙur'ani ne. Allah ya gaya mana Ƙur'ani shi ke bayanin kanshi da kanshi. Haza bayanun linnasi.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Ƙur'ani bayani ne ga mutane, kuma annabi shi ke bayanin. Sauran sahabbai su ma wajen annabi za su ji bayanin, ba su za su yi tafsirin kansu ba. Huwa allazi ba'asa.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kaji shi annabin wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, shi ke sanar da mutane alkitaba alqur'ani, wal hikima. Akwai wanda suka ce wai alhikima ɗin nan hadisi ne, basirar da ke cikin littafin, abin da ke bayyana ma ƙarya da gaskiya, sai suka ce hadisi ne. Sai gashi muka ɗauko Bukhari da Muslim muka buɗe, sai ga ƙarya ciki. To kenan inda hikima hadisi ce, Allah cewa ya sabkar da hikima yi, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikimata.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Kaji alhikimata sabkar da ita aka yi, inda kau hadisi ne to ba yadda za a samu ƙarya ciki. Gashi ko malaman su ma sun yadda akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. To waɗanda aka ce na gaskiyan ne ma mun buɗe Buhari da Muslim, duniya ta ga ga ƙarairayi na cikin Birjit. Domin yau shirin nan mun kawo na nawa? Mun kawo na 97 kenan yau. Idan akwai wanda zai iya karewa kuma ga fili ga mai doki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.